Abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa, kuma muna fatan ana jin daɗi, ana ƙayatuwa da yadda labaran suke zuwa muku. To barkanmu da dawowa, Umar.
Barka dai, Fatima.
To kamar yadda masu kallo suke gani dai, babban bakonmu ya riga da ya Yanzu za a fara sharhi.
iso ƙwarai da gaske. Haka ne sosai. To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, kamar yadda kuke gani, bakon namu na wannan safiya ya riga ya shigo, ya zauna kuma yana tare da mu kai tsaye a wannan zaure, wato Alhaji Hassan Sardauna. Ɗaya ne daga cikin manyan masana harkokin tattalin arziki da siyasa, kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wanda ya shigo a wannan safiya don taya mu bitar waɗansu daga cikin manyan labaran da jaridunmu na wannan ƙasa suka ruwaito a wannan safiya ta wato Litinin 1, ko in ce 3 ga watan wato 1 na wannan sabuwar shekara ta 2022 da muka shiga. Ranka daɗe, barka da shigowa wannan zaure.
Alhaji Umar Gombe, barka da safiya tare da masu sauran mu ga Hajiya Fatima. Irin ita kila ta shigo shekaran da yawa.
2022.
To Allah ya tabbatar da alkhairi.
Muna wa Allah godiya.
Amin. Ranka daɗe, mu fara da maganar wannan mace-mace da aka tashi da su a daidai lokacin da ake ta'aziyar wato babban basaraken nan na Ibadan, sai kuma ga wato rasuwar babban jigo a arewa, wato Alhaji Bashir Tofa.
Usman Tofa.
To yaya ka kalli waɗannan rashi a kudu da arewa a daidai wannan lokaci?
To, Haji Umar, abin dai farko sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yafe musu kurakuransu, kuma irin su waɗanda aka waɗannan mu 'yan Najeriya da 'yan uwa shaƙiƙai na jini, Allah ya ba mu haƙurin rashin su, su kuma Allah ya albarkaci abin da suka bari. Bari mu faro daga kudu inda shi basaraken shi ya fara rasuwa kwana 2 da suka wuce ko kwana 1 da ya wuce. Sarki ne wanda yake da kima, sarki ne da ba kasafai zaka ji muryarsa ba, sarki ne wanda yake da ƙoƙarin faɗin abu yadda yake. Yana cikin sarakunan da kwanakin ba su yadda da tsarin irin su Sunday Igboho ba. Ai dattijo ne ai. Kuma kaga ba wai daɗewa yayi a mulkin ba. Ai shekara 2016 ina jin aka yi hau, tunda shekarun dama sun riga hau.
sun ja, Don har shekaru
shekara 93, ai ba kwana 93 ba ne.
Kuwa gaskiya.
To mutum ne wanda yake son zaman lafiya, yana cikin sarakunan Yarabawa da dole ne ka girmama su saboda tsarinsa na son zaman lafiya kuma da kyautatawa da sanin kimar haƙƙin maƙwabtaka.
Haka ne. Allah sai.
Shi yasa na ce maka a lokacin da aka yi wancan cece kucin na su Sunday Igboho, kalmominsa sun fito kusan daban da na kowane mutum. Ya kuma ce ya gaya mishi tuntuni.
To amma bai ji abin da ya faɗa ba, irin har ya kai ya fara wannan ta'annakin da yake yi.
Lallai.
Wannan kenan. Shi kuma babanmu Alhaji Usman Bashir Usman Tofa, dattijo ne wanda a nan cikin garin Kano ya tashi a Shahuci, ya yi karatunsa na firamare da sauransu har zuwa ya kai matsayin da ya kai. Sanannen mutum ne mai ƙoƙari, ɗan siyasa tun zamanin jamhuriya ta biyu na NPN. Ya yi NPN a matsayin sakataren kuɗi a mataki na jiha, sannan ya koma ya zama sakataren kuɗi na ƙasa. Ai su ne suka da jagoranci jam'iyyar NPN har ta yi nasara. Sannan kuma cikin hukuncin Allah, bawa kamar shekaru kusan 20, sai gashi ya ƙara fitowa, ko shekara 10 ya ƙara fitowa takara, aka ba shi takaran kuma ya ci zaɓe, ya ci primaries na jam'iyyarsa, wato jam'iyyar NRC, lokacin gwamnatin General Ibrahim Badamasi Babangida.
Ƙwarai kuwa.
To Allah cikin hukuncinsa, kowa ya san tarihin yadda abin ya kaya.
Kaya shi da Abiola.
Ana cikin kirge na ƙuri'u sai aka dakatar, kuma daga nan aka soke, har yau da ya zama tarihi. Yau duka su biyun sun Allah ya ɗauki ransu.
Kiransu.
To abinda ba za mu manta da shi ba shine cikin al'amuran da ya dab da 'yan shekarun nan, musamman shekarun ta banan nan da ta baran nan da ta kare ta Gregoriya, Bashir Usman Tofa ya yi maganganu kan masu ɗaukan hankali kamar guda uku, Fatima. Yana faɗin cewar wani hadari ya tunkaro Najeriya, ya kamata manya su miƙe su yi magana, a haɗu a yi zama ta fahimta yadda za a fitar da makoman Najeriya. To za ka ji ya burge ka idan ka taɓa kusantansa, kuna ma'amala, ko da ka kai mai ziyara a matsayin ka na ɗan jarida, za ka gane cewar dattijo ne. To a cikin bayanan da nake ƙoƙari na ce za a iya ɗauki hankali na a shekara 2021, shekaran nan na gaya ma ya yi rubutu, ya yi maganganu ya kai sau uku, da aka yi ta irin harkan IPOB ɗin nan ta tashi ta tsananta, aka yi harkan su Sunday Igboho ɗin nan, kuma wannan yanayin tsaro na musamman arewa maso yamma nan da ya yake ta damun al'umma. Ya yi maganganu masu tsauri a kai, ya ce ba za mu koma mu shantake mu tattara hannayenmu ba, mu fawwala wa Ubangiji cikin al'amarin nan. Shi addu'a yana tafiya ne da ƙoƙarin gyara. To ko ba komai tarihi za ta yi mai adalci, domin ya yi ƙoƙarin ba da shawara ko kuma ya nemi a yi wani abu, wanda kuma hakan shi ya ɗauke min hankali na. Nake ganin ba kuma nake gani ba, na san cewar mun rasa ɗaya daga cikin jigoginmu na arewa, kuma muna ma shi addu'ar Allah ya rahamshe shi, ya kyautata makwancinsa. Su mu da muke bayan su, ko kuma mu da muke yaya wanda suke dab da su, su zamanto sun yi irin kofi na halaye na ƙwarai a wurinsu, ko koyi kenan, ko sun yi koyi da halaye na ƙwarai domin ganin suna jawo kunne da kuma akalar al'umma da suke jagorantar Najeriya da jihohi irin namu na Najeriya. Wannan shine abin da zan iya faɗi game da shi Alhaji Bashir Tofa. Wannan shine gaskiyar magana.
Wato dai dattijawan nan guda biyu da suka rasu, kamar za a iya cewa ya kamata a ce manyanmu na yanzu su yi duba kuma su yi koyi da abubuwansu.
Wannan gaskiya ne, domin sun ja kunne ina lokacin da ake ta rikicin sarkin nan da aka cire, Sanusi Lamido Sanusi, ya kawo cappa, ya yi ƙoƙarin kirkiro maslaha, wanda kuma ya yin, amma abin ya fi ki karewa, dole har sai da abin da ake tsoron ya faru.
Ya faru.
Wannan shine gaskiyar magana.
Allah sarki.
Ni zan iya mai uzuri da kuma a faɗin wannan ya yi ƙoƙari wurin ganin an kashe wannan rigimar. Shi Alhaji Usman Bashir Tofa. Wannan shine gaskiya.
To Allah ya musu rahama.
Amin ya rabbi.
Allah ya sa kuma dai ai koyi da halayen
Amin, amin.
Amin don zatin Allah.
nasu da ɗabi'unsu dan ko a zauna lafiya.
Amin, amin.
To daga wannan mu koma batun siyasa. Ga wannan tataɓurza da take ta faruwa tsakanin fadar shugaban ƙasa da majalisa akan kasafin kuɗi. Wanda ana ganin cewa wannan majalisa ta tarafa kamar 'yan amshin shata ne, amma me ya faru ne, Alhaji Sardauna, aka samu
To ta yaya idan ba in ban da rashin fahimta ba, ta yaya za ka yi ka samu kamar Shugaban majalisa irin wannan kuma ka ce mishi dan anshin shata.
To. To.
Wanda kuma ya hukuma ce musamman, me kuke ce mishi a cikin turakun menene na ƙasa na mulki.
Eh, na mulki, eh.
Akwai hukumar zartarwa, akwai majalisa, sannan akwai shari'a ko?
Shari'a sosai, sosai kuwa.
To kuma sai ka ce wai ita majalisa wai shugabanta dan anshin shata ne?
Eh to, ai yanayin wai yadda aka kawo, kamar in ka ɗauki ɓangaren shari'a, ai girma ake yi daga ƙasa har a kai a zama wannan.
Ita kuma
Ita kuma majalisa watakila ana ganin kamar sai wanda shugaban ƙasa, kamar sai wanda shugaban ƙasa ya so.
takara? A shi ba wai shugaban ƙasa ne so shi ba.
To.
A wancan karo a majalisa ta takwas ma ya yi takara, kuma aka yi zaɓen burin-burin, wannan ya kada su, wa yake da suna, Bukola Saraki.
To. Saraki, eh.
Wanda kuma kar ka manta shi ko da Bukola Saraki yake Dakta, Dakta ne na asibiti, ba doktor ne na magani ba.
Ah.
Wannan kasan da wannan. Shi kuma Dakta ne na boko, lecturer ne, malami ne a kwalejin kimiyya da fasaha na Maiduguri a da.
Maiduguri haka ne.
Sannan kuma ya zo ya zama dan majalisa na tarayya.
Mm.
A majalisarsa na tarayya daga shekara 2003 har yau yana ciki, har sai da ya girma ya zama sanata. Kuma a sanatan nan ba shi ne na farko ba, ba shi ne na biyu ba, ina jin ko na uku ko na huɗu.
Mm. Mm.
Kuma ka kalli wannan ka ce zai zama dan anshin shata.
Eh, abin da ake gani shine wato ranka daɗe shi akwai irin su Sanata Danjuma Goje, tsohon gwamnan jihar Gombe, wanda ana ganin cewa su ne ya kamata watakila da an bar takaran za su iya samu.
Na'am, na'am, na'am.
Amma kamar jagoran APC a yanda ake zargi, wato Bola Ahmed Tinubu, tunda an san na kusa da shugaban ƙasa ne, suka yi ruwa da tsaki cewa lallai a ƙyale, a hana kowane tauraro da ake ganin zai iya kawo cikas, a barwa Lawan da Gbajabiamila kuma na majalisar tarayya.
To babu laifi idan kake in ka faɗi wannan. Dama ai akwai abin da bature yake ce interest.
Interest haka.
Eh, ma'ana me ake ce mishi da a Hausance? Irin abin da kake da shauƙi, muradi.
Muradi ko?
To sai ya zamanto wannan muradin da take yake suke da shi, sun yi takara a baya, suka ƙara fitowa a wannan karon.
Eh, haka eh.
Shi ko wancan a bayan kila Goje bai fito ba.
Eh.
A wannan karon ko sai Goje ya fito.
Eh.
Kuma idan ana maganan harkar majalisa ne, mutumin da ya taso tun daga dan majalisar tarayya ya zama sanata, yanzu da tun yana dan tarayya ne irin mai matsa mai ake cewa matashin dattijo, har yanzu ya zama dattijo
Eh, eh.
Cikakken dattijo.
da cikakken dattijo. Kana iya haɗa shi da mutumin da gwamna ya yi ya dawo zai iya majalisa na dattawa, bai yi wancan na ƙasan ba. Kaga in kana maganar masa makamar aiki ne, za ka iya yi ma shi Ahmed Lawal uzuri.
Eh. Eh.
Amma iya maganan abin da nake faɗi shine, dan Najeriya fa idan kawai ya kalle ka ya ga baka yi mishi abin da kake so ba, sai ya ce maka yanzu fa akwai mutumin da ina zaune sai ya ce ka san wannan shugaba Muhammadu Buhari nan daƙiƙi ne, jahili ne.
Mm. Sai ya liƙa ma.
Yanzu mutumin da ya karatu har ya gama NDA ya yi shugaban ƙasa
Inna lillahi,
Ka ce jahili.
karo na uku kenan, ka ce mishi bai san abin da yake ba, ko kuma ka kalli academic doctor ka ce bai san aikin gwamnati ba.
inna lillahi. Gaskiya akwai rashin tarbiyya cikin wannan magana.
To wannan shine hadarin da muka shiga a cikin tsarin rayuwar da muka tsinci kanmu.
Eh. Mm. Gaskiya ne.
Wato idan mutum wasu in suka tashi za su amai da maganan su.
Mm.
Ina kallon wani a cikin magoyan wani dan jam'iyya yana hira kamar kwana 4 ko 5 da aka ce za a yi sulhu tsakanin Ganduje da Kwankwaso, wai suna rigima, wai can sai ya fara magana, ya fara magana, sai irin kamar a dole za a sa su su yi sulhu, sai fashe da kuka. Sai irin ku yan jaridan kuna a'a ba za a yi haka ba, a yi haƙuri da shauransu.
Eh, haka ana bashi hankaci kyalle yana bugewa.
Su yawa su abin da duk suke faɗi za su yi, su ba yadda za su yi duk abin da jagora ya ce. To abin da nake so ka gane shine irin mutane suna tunani a daidai matsayinsu, level kenan ko, ba sa tunanin cewar ai wa'annan manyan mutane ne.
Ba yadda za su. Eh. Eh.
Kuma da shugaban ƙasa ya fito ya ce an yi cunkushe ko an yi kaza a wannan kasafi na kuɗi na shekara 2022, a shi na ji abin da shi shugaban majalisar dattawa ya ce, a'a shugaba ba haka yake ba, dama wannan yana cikin tsari, akwai inda za mu rage, akwai inda za mu ƙara,
Mm, kasafi.
Ƙara.
Mm.
shi yasa aka kawo mana, muna da haƙƙin wani abu akai haka kamar yadda kuke da haƙƙi.
Mm.
Ba mu ce dama ba irin mun kai mu ne za mu tsara komai ba, a'a, amma akwai haƙƙunan da ya kamata mu duba.
Mm. Mm.
Ya ce misali hanyar da ta taso daga birnin Kano za ta je Maiduguri, ka san sai ka yi bacci ma baka san ana tafiya ba saboda kyanta da daɗinta.
Mm. Mm. Eh. Ta yi kyau.
Amma akwai mutumin da har a haife shi mutu bai bi ta ba, amma a ƙauyensu yana buƙatar ruwa, Yana buƙatar ƙila wutar lantarki, wasu abubuwa dai na more jin daɗi nan take, wanda kuma haƙƙi ne na gwamnati ta sauke, ko ba gane ba? Idan aka duba, a'a, idan shugaban ƙasa sai hukumar zartarwa ta ɓangaren shugaban ƙasa ta ce a'a, ai mun samar da wannan kofin a wannan wani mataki daban, kaga wannan daban ne. Amma sai aka gaya maka cewar wannan dan majalisar tarayya ne, wannan kuma dan majalisar dattawa ne, yana komawa ya ga mutane fiye da shugaban ƙasa. Bai wuce kila shugaban ƙasa in zai je Daura ya je sallah ba ne, ko kuma ya je ta'aziyya ko wani abu. Domin da jama'a to ai kaga ma ɗansa ma yayi sarauta, ai bai je ba. An ɗaura aure ma na aisa bai je ba, saboda ya shi shugaba ne na Najeriya. To su kuma su ne idan da kunnen shi. Idan akwai fahimta, kaga ai babu laifi a nan wurin. Shi kuma shugaba still ya ce zai maida musu wannan domin a ƙara dubawa. Suka ce in an zo kuma za a duban, kuma za a yi gyaran kuma dai shine abin da al'umma suke so. Kuma ni ban ga laifinsu ba, kuma shi ma don ya ja ban ga laifinsa ba, domin kila kuɗaɗen da ya zabtara za a yi hanya, ko kuma za a yi gada, ko za a yi makaranta, ko za a yi wani abu babba, wanda akwai abin da ake cewa manyan project, capital project, manya kafta kafta. Kaga ba za ka hada shi da famfon tuka tuka ba, ko kuma wannan wanda kuma famfon tuka tuka kila mutanen wannan ƙauyen kawai za su iya Zabarmari ne, ko kuma mutanen unguwar Dosa ne, ko a'a mutanen Gwangwazo ne a Kano, ko duk gasu na misali, ko kuma me ake ce Hausare ne a Gombe. To su ne kawai za su samu wannan kuɗin moriyan. Amma kila idan ya yi hanya daga Gombe zuwa Yola, wannan yankin duk mutumin, hatta mutumin Enugu zai iya bi, zai iya kuma ɗanɗanon wannan demokradiyyar.
Al'ummar
To wannan shine abin dubawa, amma ni ban ɗauka wani rashin fahimta ba ne, sai dai idan ana so, ka san ina jinjina muku 'yan jaridu, idan kuna son ku dan mai da allura garma, kuna da yadda za ku yi ku dan Fatima, ko ba
Jinjina ce ko suka? To amma har ila yau dai akan ita wannan maganar, me kake ganin ya kawo a wancan majalisa ta takwas aka ƙi fahimtar majalisar a lokacin, amma yau sai talakawa suka yi gum da bakinsu suka ƙyale faɗa tsakanin majalisa da fada shugaban ƙasa?
To ka san duk yadda kake da kirki, idan ka ko yadda kake da gaskiya, sai ka fara da yin ƙarya, to za ka sha wahala. Zai ɗauke ka lokaci ba a fahimce ka ba. Wato abin da ya sa na faɗi wannan maganan, ai jam'iyyar APC da ta ci mulki a 2015, sai ta yi ƙoƙarin ta yi abin da gwamnatin baya suke yi, ko kuma tsari da irin na shugabancin jam'iyya ya kamata ta yi, shine ta kira 'ya'yanta, to ku za mu yi wannan abin nan, ga abin da muke tunani, ko kuma ga abin da muke so mu tattauna. A sanda aka yi wannan, aka kira ana can International Conference Center a ba da haƙuri ko a ga abin da za a yi, sai wasu kuma suka shiga majalisa, wanda dama kuma sun shirya, kuma a kan tsarin da zaran sun kai 38 to sun kai su yi shugaba nasu. Sai zamanto dole wasu sun ji labarin sai suka fara fitowa, domin kila suna sa ran su zo su to don sun riga sun san ba yadda za a yi a yi canjin. So saboda haka ke kuwa abba ya kamata ki shigo a baki chairman committee on petroleum, downstream petroleum ba, domin ki kai ma mutanen al'umman jihar Kano menene ake cewa roman demokradiyya. To abin da ya faru kenan. To kuma sai waɗanda ita jam'iyya sai ta Allah wadare da wannan abu. To su kuma sai suka ce a'a, yanzu su 'yan 'ya'yan Najeriya ne, ba 'yan kawai jam'iyyar APC ba ne, domin a cikin zaɓen ai an yi abin da ba a taɓa yi ba, wanda wannan zai iya nuna maka ko inda da an zauna ga baki ɗayansu aka yi, to sai a ce an samu majalisar da tafi kowace majalisa, ita ce majalisa ta takwas, domin ɗan PDP shine mataimaki. To a matsi ma idan da an matsa a irin tsarin da aka zo da shi, wanda suke ciki PDP sun fi yawa, suna iya zaɓen shi dan PDP, kuma a ce jam'iyya mai ci ma ba ta da Ina son ka gane wannan magana.
Shugaba ita ke da shugaban.
So saboda haka dole ne da aka riga aka ga wannan, duk wani turancin da zai zo baya an riga an musu bayani, kuma sun kwantar da hankali, sun san abin da suke nema, tun da dama shi wanda ya cin ya taɓa yin sanata, karo na biyu ya dawo kenan, tun da tsohon gwamna ne. To wannan shine abin da ya sa ka ga tun daga wannan lokacin aka fara da saƙa zare mara kyau, har kuma aka gama duk abin da aka zo da shi na gaskiya, sai ka ga mutane sun riga sun abin nan. Akwai wata kalma da tsohon gwamnan jihar Jigawa yake amfani da ita a wata hira, ya ce daɗinsa Allah ya taimaki 'yan Najeriya, musamman 'yan arewa, da ɗan Liti annabin Hausawa ya zama shugaban ƙasa. Wato to kaga Ina son ka gane irin wa'annan maganganun na 'yan siyasa.
Allah ya kyauta.
To da ya ce wata ran in ya mutu zai a mai da kushewarsa hubbare a dinga ziyara.
Gaske gaskiya. Allah ya sa mu dace.
To Allah ya kyauta.
To Umar, ina ga zamu leƙa jihar Kano mu duba wannan ɗan rikicin tsakanin Ganduje da Kwankwaso. A yayin da kaga inda ita jam'iyyar mai mulki take ganin ya kamata a ce sun zauna ma rikice-rikicen ya zo ƙarshe, su samu sulhu a tsakanin su, ba wai su 'yan Kanan ba, ita kanta jam'iyyar gaba ɗaya rikicin da yake faruwa da ita ya kamata su zauna a yi sulhu.
su biyun ba. haka ne.
To sai zamana na jihar Kano ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, wanda a kwanakin baya da ya wuce ana ganin tsakanin shi Kwankwaso da Ganduje ma har kamar za a nemi sulhu sanadiyar rasuwa na ƙanin shi da shi ya kai ziyara, ake ganin kamar sulhu zai zo tsakaninsu. To kuma sai abin ya zo sai ya sauya, sai ya zamana ana samun kuma mai da martani tsakanin su, wannan ya Gaya wannan.
Cece kuce. Faɗa, wannan ya faɗa.
Ya kake kallon wannan?
To dama ita Kano ai rumbun rikici ne na siyasa. Idan kika koma tarihi a baya can, a marigayi dan masanin Kano, yaro ne almajirin shi Malam Aminu Kano ne. Amma da yake rigima ce ta siyasa, shi wannan yana NEHU, wannan kuma yana mai kuke ce mishi?
NP,
NP, NPA, NPC.
APC ne ko NPC, NPC.
Northern People Congress. NPC. So saboda haka da aka zo takara, shi ya kaɗa Malam Aminu Kano a cikin birnin Kano. Ina son ki Shi ɗan masani kenan.
Shi ɗan masani.
Yana cikin ɗan majalisar tarayya ƙarami a wanda suka je majalisa a wannan lokacin.
Haka.
So abinda nake ƙoƙari in ce, da tafiya ta yi tafiya aka zo kuma sai ka ga akwai kyakkyawan fahimta tsakanin shi marigayi Malam Aminu Kano lokacin da Premier Arewa Sir Ahmadu Bello Sardauna. To ana nan ana nan har NPN ta zo. Da NPN ɗin nan ta zo, aka yi takara, aka yi gwamna Abubakar Rimi. To idan baka manta ba, kafin a je ƙarshen shekara ta 1983 an raba gari, har ma shi Malam Abubakar Rimi ya fita ya bar jam'iyyar PRP ya koma NPP. A nan ne ma kafin fitansa aka yi 'yan tsantsi, aka yi 'yan tabo.
Wato yanzu dai rikicin kamar na gado.
A siyasar a Kano, rigima ai ita ce ga siyasan Kano yawa, abinda Ta samo asali.
samo usuli. Gado ce.
Ita ai shi yasa nake haurowa da aka zo na matsayin dan zaka san gado ce da rigimar siyasar Kano. Da aka zo ana NRC SDP, wannan marigayen bai ci akwatin ƙofar gidansa ba. Arewa kenan, dan ki san Kanawa, ke ma kin san haka. Aka wuto wannan, aka zo 1999, za a dawo wannan karnin jamhuriyar siyasar da aka zo, in aka gaya maka waɗanda suke cikin rigimar siyasar, za ka ga mamaki. Kwankwaso ya zama gwamna. Da Kwankwaso ya zama gwamna a lokacin, in an ce ma Kwankwaso ma zai ci primaries, ba za ka yadda ba, domin su Gandujan lokacin su ne daka su Kwankwaso ai ba su kai su ba. Amma da yake shi al'amari na Allah ne, baka da yadda za ka yi, ya kuma zama da ya zama kuma ya ɗauko shi ya bashi mataimaki.
Sai
Bayan an yi wata 'yan rigima, an tada kura, aka ce sai mu ƙwace takarar in ba za ka ɗauke shi ba. Su marigayi Abubakar Rimi kenan. So da tafiya ta yi tafiya, wani aka sai gashi an samu matsala tsakanin Abubakar Rimi da shi Rabiu Musa Kwankwaso. Kuma dama ai shi Rabiu Musa Kwankwaso ba tsagin Abubakar Rimi ba ne, domin shi ɗan tabo ne. To ubangidansu na 'yan tabo shine lokacin Malam Musa Gwadabe. Shi ma Malam Musa Gwadabe ya zo minista, amma da ƙarshe shi yasa aka cire shi, aka samu wannan farakar, domin yana ƙoƙarin ya gina abin da ake cewa an faya nashi. Ita siyasa ta gaji haka. Ana cikin wannan sai suka ce to a ɗan bakara. Da aka zo karo biyu na biyu zai zama za a je takara kashi na biyu 2003 kawai, 2003 sai suka kaɗa shi, suka kawo Malam Shekarau. Malam Shekarau ya shigo ya zama irin ɗan lele, saboda shi yana tarayya da Rimi, yana tarayya da Malam Musa Gwadabe.
Duka gidajen.
Wannan rumfunan ne suka kawo shi da su wayannan da kake gani, su Barau Taraunin nan da Umar Gali na Abba.
Na Abba, haka.
Duka wannan rigiman ta kaɗa Kwankwaso. Da aka zo aka yi tafiya, aka yi tafiya, kuma shi ma wanda ya kawo shi, shi Malam Shekaran, ya ja mai daga, shi ne Muhammadu albarkan Muhammadu Buhari.
A nan ne aka yi ANPP sakai. Tunda ai a gabanmu ne ake cewa ANPP, sai a ce Kano, sai a ce, sai ka ji nan an ce sai Malam, nan sai ka ji an ce sai Dan Hassan Dan Agro. So da aka yi wannan, sai Naja'atu ta lababo ta ce mai ta gaya wa shi Buharin a lokacin, sai ya koma ya ce duk wanda yake son ya ci zaɓe, ya yi aiki da mutane, ya ji daɗi, to tun daga kamsila zuwa ciyaman zuwa har shugaban ƙasa, a zaɓi ANPP SAC Kano. Sai aka ce sai Malam. To kaji yadda aka samu wannan ANPP SAC.
Amma shi ma dai duk da haka sai da aka samu kuma dangantakar ta sake tsami.
Bayan ma ta yi tsami da shi shugaban ƙasa na yanzu a lokacin, ta yi tsami da yanzu wanda suke tarayya tsagi ɗayan, shi Haruna Dan Zago. Shi Dan Zago yanzu idan ya gani ina hirar nan, ya san kowa ne ni, domin mu ne yan tarayya da shi a wannan lokacin. Ko yanzu ma ai kuma duk rigiman da ya ta biyan bukatan kai ne ita shi.
Har yanzu ma?
Ni ne musu mataimakin sakataren kuɗi a wannan lokacin. Eh, kila kai yanzu kana jin wani labari ne sabo. To wannan kenan. So sai zamanto shi Dan Zagon shi ya yi shugabancin na ɓangaren mu na ANPP SAC. To aka yi tafiya, aka yi tafiya, aka samu abin da aka samu, aka kirkiro CPC. CPC ta zo, shi Dan Zagon ya ce shine shugaba. Can aka zo da Dan Azumi Gwarzo, aka buga. Dan Azumi Gwarzo yana tare da Muhammad Abacha, saboda haka suna da jari mai ƙarfi, suka yi fata-fata da Dan Zago. Ma me zai faru? Aka zo aka yi maja, majan ta shigo kuma Dan Zago ya shigo tafiyar tsagin Kwankwaso, aka bashi SA. To ana nan, ana nan, wannan tafiyan ta zo ta kai wannan matsayin, Kwankwaso su koma PDP, shi kuma yana nan a APC dinsa. To sai gashi wata rigima ta taso. To rigimar nan da ta taso, mutumin da ya kusan shekara nawa yake yakan Malam Ibrahim Shekarau, yau sai Malam Ibrahim Shekarau shine jagoransa, shugaban jam'iyyarsa, ɓangaren sa na tsaginsa. To wannan shi yasa na ce wannan ba wani abu ba ne ba. Amma da aka fara wannan irin taron ta'aziyya, waye, ɗaurin aure, ai Kwankwaso shi ya walicin 'yar Wakilcin 'yar Malam Shekarau.
Malam Shekarau.
Shi kuma ga Ganduje can ya je sun haɗu da shauransu. Ko da Gawuna ya je ana cewa gashi gashi. Na saurari hiran wasu mutane irin su Ali Baba a gama lafiya, aka ce kaza kaza, ce a in kai lura yan ANPP ne da su waye suke koma ɓangaren Malam Ibrahim Shekarau. Su kuma mu dama ga tarayyar mu nan, su ne su Kwankwaso. Bi ma'ana irin abin da Bature ya ce da devil you know is better da angel that you never know. To irin ban san me zan ce ba. To amma dai da baki baki da bakin girin gwara dan baki baki. To dan baki bakin su shine tafiyar su musu Rabiu. To amma yanzu tunda an fara cacan baki, ai ba cin gwamna ya ba, ɗauki dora aka yi. To nan fa an ja daga. To kuma hakan zai iya taimaka. Amma akwai abu da na fahimta, wanda shi Ganduje zai iya zama da Malam Shekarau, zai kuma iya zama da Kwankwaso. Kwankwaso zai iya zama da Ganduje, amma ba zai zauna da Malam Shekarau ba. Wannan na fahimci wannan, domin duk abin da za a yi a ɗebe ma Kwankwaso dama, to Malam Shekarau ne mai ɗebewa. Yana cikin gwamna zai je karo na biyu, Kwankwaso, Malam Shekarau ya ƙwace, sai da ya shekara 8. Da ya dawo, aka dawo APC tare, Malam ya ja daga ya ce shi jagora ne. Amma kai ka san ba gaskiya bane, domin duk inda gwamna yake, ko kai waye ne a jihar, in ba shugaban ƙasa bane, shine jagoranka. So idan gaskiya ake yi, ai Malam Shekarau ya dole da Kwankwaso shine jagora. Da haka ya fice ya koma PDP, aka yi mai minista, kujeran da Kwankwaso ya taɓa yi. Da minista ta ƙare, shi kuma wannan aka bashi sanata. Yau aka waye gari shi ma da ya koma PDP, wannan sai ya dawo, sai aka bashi sanata. So abin da nake ƙoƙarin in ce, duk abin da ka sani na Kwankwaso yake riƙe da shi a hannu, to idan ya tashi fita, to yakan dawo hannun Gandu, Malam Shekarau ne. Kila talaucin shekara 4 da Kwankwaso yake fama da shi yanzu shine zai koma hannun Malam Shekarau in bai hankali ba. Domin ni ban taba ganin sanda aka yi wannan ba shi ya nasara ba, wannan in wannan ya nasara, wannan zai faɗi, in wannan ya faɗi, wannan zai. To haka ake tafiya 'yan shekaru 20 da suka wuce zuwa yanzu.
Ga mazaɓarsu kuma guda.
Kusan constituency ɗinsu ɗaya, domin suna wakiltan Kano ta Tsakiya ne. Wannan shine. Amma duk abin da ƙarshe za ga an fito da matsaya. Ita jam'iyyar APC ita take so ta yi irin barin wani abu ya faru da yawa, domin hakan ya faru a na Kano, ya zama hakan ne domin ita ce ma'ana me ake cewa bango, menene, uwa mara uwa kenan, bango madafan bawa na 'yan siyasar Najeriya, domin babu wata jihar da take bada ƙuri'un da muke badawa. To saboda haka kowane mutum yana da me ake cewa muradin ya ga ci jihar Kano. Duk rigimar nan na su Bola Tinubu ne, na su Malami ne, Na su Badaru ne, na su yan shugaban jam'iyya ne da makamantansu, domin su ga sun kawo abin da suke so. Ba mamaki ba sa son Tinubu, shi kuma Ganduje ya dage sai Tinubu. To shi kuma shi ya san abin da yake tallatawa, domin yana iya zama tallansa ta kai shi gaci ko kuma ya zama tallan gunkin Annabi Ibrahim.
To, Subhanallah.
Yawa. Amin.
To yanzu dai hankalinki ya kwanta, an shiga Kano ɗin nan sosai.
To a lokaci ne ma na kiran waya, Umar, yanzu na ga kana ƙoƙarin ƙara wata tambaya.
To
Sai in mu je mu dawo kafin kira ya shiga.
To shikenan.
za ka iya
To yana da kyau.
To masu kallon mu, muna fatan kuna biye da mu, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa a cikin shirin namu na sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu buɗe layukan waya wanda waɗanda suke gida za su shigo cikin shirin kaman ana yi da su, amma ku ɗan dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Akan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa waɗanda suka ƙunshi.
To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri na sharhin jaridunmu, inda wato kuke jin wannan fashin baki kai tsaye wanda bakon namu na wannan safiya, Sardauna Hassan Sardauna, yake mana fashin baki akan al'amura daban-daban da suka shafi labaran da muka tashi da su a wannan safiya, wanda kuma shirin ke zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda sanarwa ta gabata, yanzu lokaci ne da za mu buɗe layukan wayanmu don ku masu kallonmu daga gidaje da ofisoshi da kasuwanni ku shigo ciki domin kuma a dama da ku ba da gudumawar ku, shawarwari ko ma gyare-gyare a inda kuke ganin cewa an samu kuskure, ko yin tambayoyi akan abin da ya shige muku duhu. A daidai wannan lokaci, ranka daɗe, kafin kiraye-kiraye su fara shigowa, akwai labaran da ba mu kammala ɗaukan su ba. To ga to ba mu sanya aka yi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Yauwa, dawa muke tare kuma daga ina?
To da fatan kun tashi lafiya. Suna na Awwal Abbas Fadada, na kira waya daga birnin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya.
To barka da shigowa cikin shiri.
Na ji bako ya yi sharhi mai kyau, Allah ya saka mai da alheri.
To amin.
Kuma wannan fata ku Allah ya kara mata ɗaukaka.
To amin, amin.
Da farko zan fara ta'aziyya ga mutanen Najeriya da mutanen jihar Kano. Mun yi rashin kaka, mun yi rashin uba, dattijo Alhaji Bashir Tofa.
Haka ne.
Duk da ba mu yi zamani da shi sosai da irin abubuwan da ya a baya, amma tun kafin mu mun samu labari mai kyau da tarihi mai kyau akan shi.
Allah sarki, Allah Amin.
Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa, halayensa na gari Allah ya kai masa, kuma Allah ya shirya masa zuri'arsa da ya bari, kuma Allah ya ba mu juriya da dangana da muka yi rashin shi.
Amin, amin. Amin, amin. Amin, amin. Amin, amin.
Allah ya ƙara ba mu irin su mutanen kirki a Najeriya wanda za a musu shaida mai kyau. Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya kwanta kabarinsa lafiya.
Amin. Muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya ƙwarai da gaske.
Al'amarin jihar Kano, dambarwa na siyasa na jihar Kano.
To na.
Na ɗan san, hello?
Muna jinka, muna jinka.
A gurguje zan kalli dambarwan jihar Kano, afuwa. Wato na ɗan san ɗan siyasan jihar Kano ɗan kaɗan saboda na zauna a jihar Kano.
To ka takaita dai, yawa, ka takaita saboda akwai mutane kan layi.
Duk wanda ya san Kano bakin gwargwado. Wato gidan nan guda uku.
Eh, a yi haƙuri, gidan nan guda uku a gurguje. Wato duk ɗan siyasan da bayi da mutane, wato kamar ɗan kasuwan da bayi da jali ne. Idan ka kalli Kwankwaso a Kano a yanzu, Allah ya ara mai Kano a dai yanzu, ban san gobe ba. In dai ɗan adam ne wanda yake dangwale a yanzu, ba kamar Kwankwaso a jihar Kano. Mai bin bayansa kuma sai Malam Ibrahim Shekarau, gaskiya ne, shi ma ya samu dama ya yi abin da zai iya yi, ya kyauta wa mutane. Wato Kwankwaso yanzu kamar zawarcin shi ake duka biyu. Kuma idan ka kalla cewa ni sai ga Kwankwaso ko da gidan malam da gidan Ganduje za su haɗu, ba yadda za su yi da gidan Kwankwaso a fahimta ta.
Yau wato gara da kace a fahimtar ka, saboda mu riƙa fahimtar cewa ra'ayinka ne.
Da ka sani Ya koma barin Ganduje kuma sun haɗe gaba ɗaya, amma kuma sai da Kwankwason ya kai su ƙasa. Kowa ya sani, duk wanda inda zai faɗi gaskiya ya san jam'iyyar PDP ta kada jam'iyyar APC a
A'a, to ai wato da ka ya kamata mu datse shi saboda ba maganar abin nan zaɓe da ya faru na 2019 ne muke magana ba, wanda kada mu shiga cikin rigimar da bata shafe mu ba.
Akwai maganar da ya shafi hakan.
To amma ga wani kiran nan, bari mu daga mu ji. Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Ya wa alaikum salam wa rahmatullah.
Dawa muke tare kuma daga ina?
Daga Abdulkadir Hamman daga jihar Adamawa.
To madalla, barka da shigowa.
Daga Abdulkadir Hamman daga jihar Adamawa.
Malam Abdulkadir, barka da shigowa, muna jinka.
To alhamdulillah, ina son na yi wa bakon ka tambaya ne dama.
To bismillah, yana jinka.
To yawa, tambaya ta ci ne, muna jin maganan shi Kwankwaso da kuma Ganduje. Akan kuma cewa sun samu jituwa tsakaninsu. Amma mu ba mu san gaskiya al'amarin ba, kuma muna son a samu jituwan gaskiya don shugabanni idan suna zaman lafiya shine na ƙasa ma za su samu zaman lafiya. Shine tambaya na.
To muna godiya, zai baka amsa insha Allah. Eh, zai baka amsa. Eh, ranka da kafin ka amsa tambayar tasa, bari mu ƙara da waɗansu saboda sai yawa mutanen yau suna kan layi da yawa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yawa, dawa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Dr. Bilyaminu daga nan Adamawa.
To Dr. Bilyaminu, yau mutanen Adamawa suna shigowa cikin shirin nan sosai. Muna jinka.
Allah, muna shigowa ai, muna tare insha Allah.
To masha Allah. Me ya gudumawarka a shirin?
Mun gudunmawa ta da kuma ga siyasar Kano da nake son magana kai.
To yau dai Kano din je dai take ta. Bismillah, muna jinka.
Wato siyasar Kano ne.
To bismillah.
Dai samu ido. Saboda mu kaga nan jihar Adamawa muke, ba mu da kuri'a kan Kano.
Haka ne.
So manyan jihar Kano ba abin da za mu ce, manyan siyasar jihar Kano ba abin da za mu ce mu sai dai Allah ya gyara da kuma samar ma da mutane kai shugabanni na gari.
Amin.
Sannan kuma babban bako ya yi bayani mai gamsarwa tun daga lokacin can baya.
Eh, haka, tun daga jamhuriya ta farko.
Tun daga jamhuriya ta farko ko muna mai jinjina ta musamman.
Haka ne. To muna godiya bisa ga wannan gudumawa da ka bamu, dakta daga Adamawa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Eh, za mu kara ne ko?
Eh, ka ƙara ai da
Eh, to bari mu kara saboda na ga yau mutane na sha'awan su tofa albarkacin bakin su. Ban san me yasa ba, duk lokacin da aka shigo siyasar Kano sai wannan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da asuba.
Barka dai, ya gajiya?
Wa alaikum salam, barka da asuba.
Barkan ka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
An tashi lafiya, ya aiki?
Lafiya lau, alhamdulillah. Ka rage karan akwatin talabijin ɗinka, muryarka tana dawo mana nan ciki. Ka rage karan akwatin talabijin ɗinka.
Suna na Comrade Sa'idu Sambo Kaftan.
To comrade, daga ina?
Daga suna na Comrade Sa'idu Sambo Kaftan daga Bauchi.
A to.
Gaba ɗaya.
To mun samu wani garkuwa kenan A Bauchi.
A Bauchi.
Wannan gaskiya ne. Farko dai ina muku fatan alkhairi da wannan tattaunawa da kuke yi.
To comrade, muna amsawa ƙwarai da gaske.
Sannan kuma ina ƙoƙarin jan hankali ne ni zan yi wa matasan arewacin Najeriya.
To muna jin ka.
Domin a siyasan da ake ciki wannan lokacin, irin rashin tsaro da muke fama da shi a arewacin Najeriya, ya kamata matasan arewa su mai da hankali su san irin waɗanda za su zaɓa, su san irin siyasan da za su yi a arewacin Najeriya, domin ya kamata manyan arewacin Najeriya su dubi irin mahangan da muke ciki a arewacin Najeriya, irin kalubalen da muke fuskanta. In har irin su Aminu Kano da ake magana, irin su Sardauna, su Tafawa Balewa sun kawo ci gaba a arewacin Najeriya, to ya kamata su kawo canji a arewacin Najeriya domin matsalar da muke ciki, domin arewa wacce yanki ce da ta ba da gudumawa mai ƙarfi a Najeriya, wanda tarihin duniya da Najeriya ba zai taɓa manta da abin da manyan siyasar arewacin Najeriya suka yi ba. Domin yanzu in ka kirawo Sardauna, ko malami ne akan mambarinsa, ka ce Sardauna ko Tafawa Balewa, zai ce Allah ya gafarta musu.
Haka ne.
'Yan siyasa ne, amma wallahi sun fi wasu malaman ma yanzu.
Haka ne.
Amma me yasa 'yan siyasan yanzu suna raye, amma kuma ana kalubalantar su, ana ce musu Allah wadaran su? Saboda haka ƙalubale wa matasan arewacin Najeriya su mai da idan su san irin waɗanda za su kawo domin su ceci arewacin Najeriya. Ilimi ya lalace, duk al'umman ta ginu babu ilimi wallahi ta zama raunan ne al'umma. Cikin 'yan siyasan mu na arewa, ɗaya yana riƙe da madafan iko na ilimi a Najeriya yanzu shekara wajen 7 shine a kujeran ilimi. Ga ilimi na ta gurgujewa, kuma wannan yanki yanki ce mai albarka, yanki ce mutanen yankin nan mutane ne masu karamci da hankali da mutuntaka. To wallahi mutanen arewacin Najeriya halin su na kirki shi ya zaunar da Najeriya.
To comrade, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa.
Na gode ranka daɗe.
Eh, muna godiya ƙwarai da gaske. Yawa. Madalla, madalla. Saboda akwai ƙarin mutane a kan layi, amma ranka daɗe, kafin mu ƙara daga layuka, ko za ka amsa tambayar da shi wannan, duk da dai kamar ina jin bai saurari magana hirar tamu tun da farko ba, ai ana magana cewa dangantakar ce ta tan ƙara tsami, amma dai ka amsa tambayar tasa, watakila cewa wai sun cin jituwan nan da yake jin an ce sun yi sulhun nan sun sasanta, haka yake ko kuwa?
A'a, babu, ba a yi wani zaman sulhu ba, ana dai fatan a yi sulhu. Wannan shine ansa a taƙaice.
Yawa, to shi ke. To bari mu sake ƙara waɗansu kiraye-kiraye. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya kwana?
Eh, lafiya ƙalau, ya gajiya?
Lafiya ƙalau.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Suna Hawa Sulaiman Abdullahi daga Adamawa.
To Hajiya Hawa, barka da shigowa daga Adamawa.
Yau shirin na 'yan Adamawa ne.
Eh, muna jinki, me gudumawa ki?
Hakin kawai na kira ku ne in gaishe ku.
To Malama Hawa, muna godiya sosai.
Muna godiya zumunci.
Ƙwarai. Eh, to Allah ya saka, muna godiya. To ka ji dai sauran bayanan, akwai wani mai kira da ya ce ka yi kalamai masu fa'ida, akwai kuma wanda ya yi kira ga matasa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina jin kamar waccar ta katse. Assalamu alaikum. To assalamu alaikum. To an ɗan samu tangarɗa layuka. Ina jin me za ka ƙara akan maganar da shi wanda ya ɗauko magana dole ta sa muka katse shi, kamar ra'ayi ne yake so ya kawo wanda kuma ba shi ne abin da muke tattaunawa a kai ba.
Na 'yan dangwale?
Eh.
To ai abin da mutane suka kasa ganewa, shi ita soyayya daban, shi kuma aiki daban. Bari in baka misali. An yi shugaban ƙasan da ya fi kowane shugaba a 'yan kwanakin baya yawan ayyuka, shine irin Janar Ibrahim Badamasi Babangida. Shi wannan tagwayen hanyoyin daga nan har zuwa Kano, ba mu san tagwayen hanyoyi ba sai mun tai ƙasashen Ibadan, Lagos. Shi ya yi dogon bankin Arewa, shi ya yi makarantar Academy na Wudil, shi ya yi irin su Challawa Gorge Dam, shi ya zo ya buɗe Eye Center na Kaduna, shi ya kawo irin abubuwa da yawa a Arewa.
Ya su MAMSER, su wannan NDE ɗin, su Road safety ɗin nan, duk gasu nan za ka iya ƙirga waɗanda abin nan, amma bai da farin jini saboda wani dalili da ake son shi da shi.
su Basirda,
So idan ka zo kana maganan cewar ɗan dangwale saboda su Kwankwaso da su Malam Ibrahim Shekarau sun yi aiki a jihar Kano, to a cikinsu dukansu har yanzu ban ina tunanin zai wani zai daga yatsa ya ce na fi Ganduje aiki. But amma farin jini daban ne. Shi abin da muke ƙoƙari, kamar ɗaya daga wanda ya kira comrade da ya ce ya kamata matasa su san wa za su zaba. Idan kana maganan ya kamata wane ne ya yi dacen gwamna a 'yan shekarun nan, a shekara kuma 8 da suka wuce zuwa yanzu a arewa, to jihar Kano Allah ya mata arziki da wannan. Domin abin da duk baka tunani, yanzu ai gada aka buɗe a jihar Kaduna, ita ce gada tilo da aka fara budewa. To a hawan ai rana ɗaya suka hau gwamna da gwamnan jihar Kano. Gwamnan jihar Kano na ga yayi hanya zuwa hanyar Madobi can wajen sabon titi ɗin nan, yayi gadan farko. Ya zo yayi gada ta ina, ta Ƙofar Ruwa underpass, Bukavu Barrack zuwa Katsina. Ya zo ya yi gada, wace gada wadda ya ƙarasa, wadda da Kwankwason ya tafi bai batta da wani abu ba sai 'yan turaku 30 da wani abu, ta wajen kilomita 2 ya gama ta. Ita ce ta hada tun daga Triumph sai ka sauka Ecobank gaba da Zenith Bank a Murtala Muhammad Way. Ya zo yanzu na magana da nake gaya maka ya kusan gama gadan Ƙofar Mata, wannan gashi nan jikin Murtala, asibitin Murtala. Sai dai ka shigo fauka da cikin emergency ma kai baka sani ba, underpass. Shine mutumin da yanzu yake gina fly over na hanyar Maiduguri, Wudil, ina ne da shauransu a nan Hotoro bypass. Ina son ƙirga maka wa'annan abubuwan. Idan don aiki ne kake magana, in don gada ne ko irin makamantan wannan, to ga min sa'an shi a arewa babu. Amma kuma abin da mutane inda baka tunani akwai, zaka ga hanya, sai ka ga hanya. To amma shi farin jini wani abu ne Allah yake mishi. Bari ga maka, an yi gwamna a jihar Katsina ana ce mishi gwamnan dole, ana zaɓen ka ana kuka. Amma wani gwamna ne ya fi shi a aiki a jihar Katsina? An yi Umaru Musa, an yi Shema. Ayyukan da suka yi, gwamna kila na yanzu bai yi ba. In kuma ya yi, to kila a ƙauyuka ne, domin su yawanci a cikin gari aka yi ayyuka. Amma ina gaya maka, shi farin jini mutum ya soka daban, maganan aiki mutum ya soka daban. A misali, farin jinin da aka yi a kwana-kwanan nan a shekaru kamar irin nawa, na zan iya gane abu mai kyau daga shekara 40 da suka wuce zuwa yanzu. To ba a yi wanda yake da farin jinin Muhammadu Buhari ba. To kuma saboda yana ba wasu mutane kuɗi ne? Saboda yana da tsawo? Ko dan kyansa muke son shi, ko dan wani abu ne naturally wanda dole ne. Amma mu abin da muke jan hankali, matasa su san abin da za su zaɓa, kamar wannan kwamar ɗin abin da ya ce. Wannan shine gaskiya.
To masha Allah.
Yawa. Muna godiya, lokaci ya riga da
Lokacin ya hararen mu.
To muna godiya da wannan sharhi kan yau an sha sharhi, kuma muna fatan nan gaba dai za a iya ƙara ba mu wata gudunmuwa in mun buƙaci haka.
sosai
To masu kallon mu, muna fatan kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance a cikin shirin namu na sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV da ke babban birnin tarayya Abuja. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. Muna fatan an ilmantu, an faɗakartu, ta wani ɓangaren kuma an nishaɗantu. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, ina so in yi amfani da wannan dama mu ba wa masu kiranmu da ba su samu daman shigowa ba saboda tangarɗar layi da kuma yawaita da aka yi akan layin da ba su shigo ba, muna ba su haƙuri akan haka. A madadin hukumar gudanarwa ta wannan kafa Kaftan TV Hausa da kuma shi bakon namu na yau, wato Alhaji Hassan Sardauna, sai kuma ni Umar Muhammad Gombe da muke cewa mu yi ni lafiya.